Fa'ida ta gaba, Allah ya ce walakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila hin. A cikin wannan duniya kuke da mazauni. A ƙarƙashin wannan ayar ne daga malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah ya yi istinbadin cewa duk ƙoƙarin da bil'adama yake yi akan ya zauna a wata duniyar ba akan ƙasa ba, to ba zai yiwu ba. Bari ku ji ƙarin bayani akan wannan. Yanzu wannan duniyar tamu da ake ciki, ai kun san muna da planets kala-kala, ba wannan duniyar ba ce kaɗai. To shin waɗannan planets ɗin da babu kowa a ciki haka za a bar su a banza? To yanzu an fara shirye-shirye yadda za a samu sai a kwashi waɗansu mu sai su koma can. Akwai wanda za su je aiko? Na san hala akwai masu son zuwa. Kusan shekara 20 da suka wuce, kamfanin SpaceX na Elon Musk, wanda ya fi kowa kuɗi yanzu a duniya, suna ta fafutukan gyare-gyare da bincike da samar da ababen more rayuwa da za a sa a duniyar Mars, sai a kwashi waɗansu mutane sai a koma can. Idan abubuwa sun takura a nan, abubuwan da za su iya sa a tattara a koma can shine overpopulation, shine insecurity, shine abin nan, shine wato rashin kyakkyawan yanayi, shine wato yadda duniyar ta zama wato ba ta da daɗin zama, to sai a koma wata duniyar. An fara wannan binciken ne tun a cikin 60s, inda wani malamin kimiyya yi bincike yake cewa shi yana gani kamar inda za a samu yadda 'yan adam za su koma can, shikenan ma za a daina mutuwa. Shikenan in koma can kun tsira. Ya ce ana ta mutuwa a nan, an cika ne an yawa, kuma akwai su guba a nan, can kuma fresh ne ba kowa. Na ce kai co, shi yanzu har ya mutu kuma yana nan ɗin bai koma can ba. So aka ɗauki wannan bincike aka yi watsi da shi saboda ba zai yiwu a samu a tabbatar da wannan ba, amma yanzu ana ta ƙoƙari. To muna jira mu gani. Allah ya ce walakum fil ardi mustaqar, a ƙasa za ku dawwama. Wallahi wancan ƙoƙarin a gama shi gaba ɗaya ba zai taɓa yi wa ɗan adam ya rayu ba a ƙasa ba. Allah ne ya ce shi da ya kawo mu wannan duniyar, min haka khalaqnakum, kun ga wannan ƙasar daga ita na halicce ku, wa fiha nu'idukum, a ciki za ku mutu a binne ku, baka isa ka je a binne ka a Mars ba wallahi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin ta ne za mu fitar da ku wani lokacin. Lokacin yaushe kenan? Tashin kiyama. In an zo tashin kiyama, in an yi idza zulzilatil ardu, wace ce ardu? Ba ita ce earth ba? A nan ne za a fitar da mutane, ba wanda ya isa je zauna a can. In kuwa akwai wanda zai iya, muna jira, ga fili ga doki. Don haka akwai shirmen da in ka ji ko da an ce ana yi a kimiyya, in dai kai musulmi ne, to ka san da cewa kawai soki burutsu ne da shiriri ta, kawai ka bar su su yi ta yi, ana ta kashe kuɗi. Amma za a yi ta kashe kuɗi ne, ba za a iya samun abin da ake nema ba. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun, za su yi ta yi ne amma ba za su samu nasara ba.